Mu barkanmu da warhaka, da fatan muna lafiya. Da fatan kuma za ku subscribe wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa GTV ko kuma Hausa Global TV domin samun ƙwarin gwiwar tura muku videos masu muhimmanci irin wannan. To da fara dai muna son mu sanar da ku cewar ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya, wato NEF kenan, Northern Elders Forum, ta ce shugaba Muhammadu Buhari abin takaici ne ga 'yan arewa. Da yake zantawa da manema labarai a Kaduna ranar Asabar, mai magana da yawun ƙungiyar, Hakim Baba Ahmad, ya ce ya yi alƙawarin tabbatar da tsaro da kuma bunƙasa tattalin arziki, amma ya kasa yin haka. Ya shawarci 'yan arewa su zaɓi cancanta a shekara ta 2023, wato a zaɓe mai zuwa kenan. An gaya wa 'yan arewa cewa idan Buhari ya zama shugaban ƙasa, za a shawo kan matsalolinsu, amma komai ya sake taɓarɓarewa a ƙarƙashin mulkin Buhari. Wannan ya zama farfaganda kenan, kuma dole mu fito mu gaya wa 'yan arewa gaskiya, mu gaya wa Buhari gaskiya. Mu mun yi Buhari da kyakkyawan niyya, amma kuma abin ya koma jarabta. Ya ƙara da cewa akwai miliyoyin 'yan gudun hijira a yankin arewacin Najeriya wanda wannan gwamnati ta zuba ido a kai, sun shiga cikin wani hali wanda 'yan bindiga ne suka kassara su, suka tarwatsa su, suka raba su da iyalansu da kuma gidajensu da gonakinsu, amma gwamnati ta ma ƙi yarda da hakan, ta ƙi amincewa da wannan al'amari. To Allah ya shawo kan wannan matsaloli da suka addabi 'yan arewacin Najeriya da kuma Najeriya gaba ɗaya, domin idan wannan matsaloli suka ci gaba, ba mu san me za mu zama ba ko kuma ya za mu kasance a zaɓe na shekara ta 2023 mai zuwa. Wannan ba ƙaramin ci baya ba ne, in ji Dr. Hakim Baba Ahmad akan al'amuran da suke faruwa a Najeriya. To Allah ya sa mu dace. Kar ku manta da ƙarshe ku danna subscribe.